Wannan haɗin, haɗin angwaye ne. Ina wanda aurenka saura sati ɗaya, ina wanda aurenka yau saura kwana 2, ina wanda aurenka yau saura kwana 3, ina amarya da kike shirin yin aure nan da sati 2, to lallai ki wannan haɗin kamar sau uku kafin ki kasance kin shiga ɗakin miji. Da izinin Allah za ki min addu'a, kuma sai kin yi wa iyayena addu'a. Wannan haɗin, ka nemi kankana ƙwallo ɗaya, ka fafake samanta. Bayan ka fafake samanta, ka murje kankanan nan, ka nemi garin kukar miya, ka zuba cokali 2, ka nemi madara ta ruwa, ka fasa ta, ka fasa madara ta ruwa, ka juye gwangwani ɗaya zuwa gwangwani 2. Ka nemi dabino kamar gwangwani 2, ka ɓare shi, da hali ka ɗan daddaka shi, ka zuba a cikin wannan haɗin. Ka zuba a cikin wannan haɗin. Ka nemi zuma mai kyau original kamar cokali 3, ka zuba, ka bash, ka juya ya jiƙu. Bayan ya jiƙu, kai blending ɗin kankanan nan, ka juya ta, ka juya ta, ka sha wannan. Yau saura kwana 3 ɗaurin aurenka, ranar ana washe garin ɗaurin aurenka ka sha. Mace ke za ki iya sati a sati ki yi kamar sau uku. In Allah ya yarda ba a magana. Daga lokacin da ka je ka kasance da amarya, da abin da ka ji, ka yi min addu'a, ka yi wa iyayena addu'a. Ina da yaƙini za ka fita kunya, za ka zama cikin farin ciki da izinin Allah. Ka tabbatar da kawo 'yan uwa sharing ɗin bidiyon domin al'umma su gani su ma su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.